Gaisuwa da jinjina dukkanin masoyana. Ku yi haƙuri da jinkiri na jina kwana biyu. Masoyana, ga hasken rana, album na kawo. Na dawo masoya, na dawo. Ku yi haƙuri na jinkirin kwana biyu ba kwajina.
Ya dawo, dan Sidi ya dawo. Ku yi haƙuri na jinkirin kwana biyu yayi layar zana.
To bismillah mai iyawa, mai bayar wada hanawa, mai rayawa da kashewa, yayi baiwa gare ni gani na dawo.
Alhaji Sadi Sidi Sharifai, zan so maka wata tambaya saboda masu kallonmu da masoyanka. Kowa dai ya san sunanka, Sadi Sidi Sharifai. To wai, Sharifin ne na gaske ko kuwa suna ne irin wanda dai muke sa ma yara in ya burge mu? Saboda masoyanka na tabbata akwai dubunnan mutane waɗanda suna tare da wannan tambaya a cikin zukatansu amma ba su da hanyar da za su same ka su yi maka wannan tambaya.
Gaskiya ne, suna sauraron su ji Sharifin ne ko suna ne kamar yadda muke ƙaunar sunan mukan sa wa 'ya'yayenmu ko ƙannenmu, wani ma sai ka kira shi da haka.
Aka ce wai Hausawa suna faɗa wata magana da suke cewa mutum baya yaban kanshi ko?
Gaskiya ne, haka ne.
To kuma wannan abin yabo ne, kuma shi idan ka ce kai ba shi ba ne kayi ƙarya. Kuma in shi din ne ka ce ba shi ba ne kayi ƙarya, kuma kana da zunubi a gurin Allah.
To, kin ji ba?
Kuma manzo Allah zai fushi da kai.
Gaskiya ne.
Kuma idan ba shi ba ne ka ce shi ne, nan ma kayi ƙarya kuma kana da zunubi, kuma manzo Allah zai fushi da kai.
Gaskiya ne, haka ne.
To yanzu an zo min da magana mai girma ne, amma kuma gaskiya ban taɓa amsa wannan tambayar ba, amma yau zan amsa ta.
To alhamdulillah.
Duk inda ake tambaya ta, duk wani ɗan jarida da muka taɓa hira da shi ko gidan rediyo ko talabijin, ban taɓa cewar ni shi ne ko ni ba shi ba ne. To wannan ya zo mini ne kusan ba a state ne ake kallo ba, a ce jihar Kano kawai, duniya ce take kallo na.
Tabbas.
Ƙwarai da gaske.
Idan na ɓoye, to sai in ji a zuciyata kamar ina gudun jinin kenan.
Gaskiya ne.
Idan kuma na yi ƙarya, sai ya zama to cewar kuma girma ya faɗi za a ciki.
A gaskiya, ai jinin Annabi baya ƙarya.
To tsakanina da Allah dai abin da na sani, asalin kakan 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 wanda ya zo nan ma, iyayen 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 iyayenmu,
To.
shi ne zan fara ta kanshi. Akwai wani babban malami wanda ya zo garin Kano, ina ga a zamanin Muhammad Rumfa ne, Sarki Muhammad Rumfa, Allah ya ji kansa.
Amin.
A wannan lokacin ya zo, ya sauka can wajen Fanisau, yana zaune haka har mutane suka ɗan rinƙa ɗan zuwa gurinsa ɗan abin nan haka, aka rinƙa ɗaukan karatu a gurin shi. Daga ƙarshe sarki ya ji cewar ga wani babban malami ya zo, ya sa aka shigo da shi, ya je aka same shi. Daga ƙarshe ma dai kawai a taƙaice ya sa aka dawo da shi cikin gari, aka ce ya zaɓi inda zai zauna. To shine ya zaɓi wannan unguwar tamu Sharifai, ya zo ya zauna a nan gurin. A cikin tarihinsa da salsalar rayuwarsa karankatakaf tun daga kansa har zuwa manzon Allah sai tana nan a rubuce. Su Larabawa ba sa manta irin wannan abu.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, haka.
Saboda haka shi ne wanda ake kira da mu muna ce masa Sidi Magili.
Sidi.
Amma a Kano ana ce masa Sidi Imam Abdulkarim Almagili.
A masarauta
Wannan shine asalin kakan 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 kakanninmu. To shi ya taso ya zo ya yaɗa mu, ya yaɗa iyayen iyayen iyayenmu, ya yaɗa har zuwa kan iyayenmu har zuwa kanmu. A nan cikin Sharifai akwai inyamuran da suka taɓa zuwa, kuma jinin unguwanmu ne, jinin yan uwan mahaifinmu ne.
Allah.
Suka zo inyamurai sosai, mata da maza, suka zo suna neman asalin tsatsansu. Aka kawo su, aka ji kuma aka faɗi waye babansu, suka faɗa, aka ji yan nan ɗin ne.
Shi ne.
Ikon Allah.
To saboda haka mun yaɗu a cikin China, duk da akwai mu.
Duk babu inda
Bazuwa suka ai sun bazu kamar yadda Allah ya yi alkawarin cewar sai ya baza jinin manzan Allah a duniya, da aka yi masa gori aka ce masa al'abtar. Ina jin idan za ku iya tunawa, a cikin surori na Alkur'ani akwai ayar da Allah ya saukar, inna a'taina kal kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani haka wal abtar.
Gaskiya ne.
To wannan ayar an saukar da ita ne Allah ina lallashin manzon Allah da ita, da aka ce masa mai yankakken baya, saboda duk 'ya'yansa idan suka zo sai sun data sai su koma.
Sai su koma, Allah sarki.
Wadda ta tsaya ita ce Saida bintu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Fatima Sallallahu alaihi wasallam.
Ita ce ta tsaya.
Alhamdulillah.
To ita ta fara yaɗo daga kanta, daga 'ya'ya biyu suka dinga yaɗuwa, aka dinga yaɗuwa, shine har zuwa ga mahai yanzu. Kuma Allah ya yi alƙawarin sai ya cika duniya da jinin manzon Allah. Ta shi muka fito, jinin annabi ne. To kin ga daga nan zan iya cewa ni jinin annabi ne, amma ba dan na faɗa da izza ba ko da riya.
Gaskiya ne.
A bisa maganar gaskiya kenan. Wannan ita ce amsar tambayar ku.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
To mun gode Allah muka samu wannan bayani wanda mutane da yawa a duniyance za su kalle mu a cikin wannan shiri kuma za su so su san wannan abin da ka gaya mana. To alhamdulillah, mun gode Allah. Sai tambayoyinmu na gaba ba akwai tambayoyi da yawa.
Gaskiya dai kan sai ya yi haƙuri kai.
Gaisuwa da jinjina dukkanin masoyana. Ku yi haƙuri da jinkiri na jina kwana biyu. Masoyana, ga hasken rana, albam na kawo. Na dawo masoyana, dawo. Ku yi haƙuri